نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka ‘yan uwa muna daren Alhamis, daren 10 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da uku a biyar ga watan 10 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 499 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria assasa a wannan gari na Zaria rahimahullahu ta'ala, dan kaɗai cimma manufofin da awarsa da fatan Allah yi da nufi. Idan ba manta ba, muna babu kaifa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli fil laili, babun da yake bayani yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah cikin dare. Amma kafin ci gaba ga tambayoyi kamar haka. Wannan ce, ko laifi ne shiga masallaci babu alwala? To idan dai har mutum zai zauna a cikin masallaci, mun kanta a ba cewa akwai tahiyatul masjidi, ina fatan fahimta. Wanda har zai zauna a masallaci akwai buƙatar sai tahiyatul, kaga kenan alwala ta zama dole akan shi kenan. Allah sa mu dace. Ya halasta ayi alwala a kewayen a makewayi, wato bayi kenan ko? Eh, idan bayin nan ba ƙazanta ce da shi haka ba, ya halasta ayi alwala a cikinsa. Ina fata kamar bayika da ake so na zamanin ɗin nan, tiles ne a ciki ko siminti an sama ce, ba laifi mutum ya alwala a ciki. Sai dai wajen ambaton bismillahi ɗin sai sannan a hankali, ba sai ya buɗe murya ba, ko da ke ko normal alwala ma dama ba sai mutum ya buɗe murya ba. To dan sai bismillah a hankali. Alwalan nan ko ta sallah zai ko ta wankan janaba ce ko ta juma, duka ya halarsa. Malam Usaimin ya ba da wannan fatawa a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa da kuma Lajnatu Da'ima. Ina hukuncin rubuta Nobel a musulunci? To, rikici kenan. Rubutun Nobel, mai Nobel ma tukuna? Yan uwa ku ta ni fahimta, mai Nobel? Eh? Ƙagaggen labari wanda ba a yi ba. Ina fatan fahimta, saboda mene? Saboda nishaɗantarwa, kamar da 'yan fim ke cewa, kuma saboda wa'azantarwa, wai ko? Ko ba na ce wai ko ba haka ba? To, tsakanin da Allah abin zai ɗauki matakai kamar haka. Na farko, idan ya zama wannan Nobel ɗin yana ɗauke da abin da ke saɓanin Allah, kamar ƙarerai, shirkoki, kalmar akwai dan nasan suna ɗauke da irin wannan abubuwa ɗin, da fitsara, da batsa, wannan bai halarta ba, ba ma mai shakka akan wannan magana. Don akwai Nobel da zai ya ƙunshi wani abubuwa ɗin. Sai ya shafi mene? Batsa, sai ya shafi ƙarya, sai ya shafi abin da ke wasu abun har da shirka ma, da wasu abubuwa, to wannan baya halarta rubuta shi. Ina fatan fahimta.
To wanda a kaddara babu wannan batsa, babu kaza, babu kaza, babu kaza, to mai hukuncin shi? Mafi ƙarancin hukuncin zama ke ne lagawul hadis ne. Barin shi shine abin da ya kamata. A rubuta abin da ke na gaskiya ne, Allah ya ce, Annabi ya ce, da maganganun magabata da masu hikima game da wani abu zai fa'idantar. Jama'an fanci wani abin ko Allah shi kiyaye. To dan ba manta ba, a makon da ya gabata mun kwana kan hadisi ne da yake bayani kan ɗaya daga cikin siffofin sallar manzon Allah, wanda kanshi za mu tashi. A lokacin kai ya ɗan ruɗe, mutane sun kasa gane siffar sallar ko? Malam za mu kuma inda ke ce qala haddathana Muhammad bin Musanna. An ga wajen? Qala haddathana Muhammad bin Musanna qala haddathana ibn Abi Adi qala haddathana Hisham an Yahya an Abi Salama qala سألت عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت كان يصلي 13 ركعة، يصلي ثماني ركعات ثم يوتر ثم يصلي ركعتين وهو جالس، فإذا أراد أن يركع قام فركع ثم يصلي ركعتين بعد النداء والإقامة من صلاة الصبح. مالتي حدثنا محمد ابن مثنى، مالم محمد ابن مثنى يا بام حديثي. قال حدثنا ابن أبي عدي، يتي ابن أبي عدي يا بام حديثي. قال حدثنا هشام، هشام يا بام حديثي. عن يحيى دغ يحيى عن أبي سلمة دغ أبي سلمة قال يتي سألت عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na tambayi na Aisha game da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ta dare kenan. Fa qalat, sai Aisha ta ce kana yusalli 13 raka, annabi ya kasance yana sallah raka'a 13. Yusalli thamana raka'atin, yana sallah raka'a takwas a jere. Summa yutiru, sannan sai ya wutiri. Summa yusalli raka'ataini, sannan sai sallah raka'a biyu. Wa huwa jalisun, alhalin yana zamne. Fa idza arada an yarka, idan ya nufin zai ruku'u, qama faraka, sai miƙe tsaye, sai ruku'u a tsaye. Summa yusalli raka'ataini ba'da nida'i wal iqamati min salati subh, sannan sai sallah raka'a guda biyu bayan kiran sallah wal iqama da kuma iqama min salati subhi, na sallar asuba. An fahimta ko? Wannan kaifiya din da aka faɗa na sallar manzon Allah, yadda abin yake kamar da muka ce, raka'a takwas in ya kabbara, in ya raka'a ta ɗaya zai jilsatul istiraha. Idan ya raka'a ta biyu kana expecting ya zauna ya tahiya, to ba zai tahiya ba, sai ya miƙe. Idan ya raka'a uku sai ya jilsatul istiraha. In ya raka'a ta huɗu ba zai zauna ya tahiya ba. Raka'a biyar, shida, bakwai, sai ya raka'a takwas dindi. To a nan sai ya zauna sai ya tahiya. An fahimta ko? Idan ya tahiya ya gama, kana tsammanin ya sallame, to ba zai sallame sai ya miƙe. In ya miƙe sai ya kawo raka'a ɗaya wadda ita ce wutiri ɗin. Idan ya gama sai ya tahiya sai ya sallame. Kaga raka'a nawa kenan? Tara a dunƙule. To idan ya sallame ɗin, shine yana zaune sai ya harɗe ƙafarsa sai ya kabbara. In ya kabbara ya fara sallah, ya karatu, ya karatu, ya karatu. Kun fahimta? Idan ya zama akwai wani ragi da ya rage da yawa, zai abin da ya rage sai ya miƙe kuma kafin ya ruku, sai ya ƙarasa karatukan da yake so, sai ya ruku, sai ya cika, ya ɗago ya sujuda. Idan ya ɗago a sujuda ta biyu, madan ya miƙe sai ya ƙara harɗa ƙafa ya zauna, ya karatu, ya karatu, can in ya kusa ruku sai ya miƙe, sai ya ƙasa karatun a tsaye, sai ya ruku, sai ya sallama. Ya ruku, ya sujuda, ya tahiya, sai ya sallama. An gano wannan tsarin? Eh? Don ka haɗa raka nawa kenan? 11. Ko ba haka ba? To amma ita me ta ce ke yi? 13. To ne na 13 shine ce idan an kira sallar asuba. An fahimta? Amma kakkuru idan ya ce bainan nida'i wal iqamati, tana nufin kiran sallah na fari, a kiran sallah na farko da ta da iqama, sai sallah raka'a biyu tace raka'atul fajr. Sauran ruwan da mukan ta fassara mana abin dalla dalla.
Sai ya zama kenan in an haɗa da raka'atul fajr ya kama na kenan raka'a 13. Allah samu fahimta. To ko ya fahimci irin wannan sallah din? Waye bai gane misalin ba?
Amma dai kamar ita sallar kamar da ɗan rauni a cikin ta haka na gajiya.
Kamar na rauni rauni.
Yauwa, kamar misali lokacin da ya raka'a tara nan ya koma ya zauna.
Eh.
Kamar yana hutawa ne a cikin sallar.
Na'am.
Da tsayuwar da yake.
To a hadisin dai ba faɗa ba, inda hutun ne tun farko sai raka'a biyu. Ka fahimta? Da sai raka'a biyu din da hutun ne zai tun farko.
Ita dai kawai ta zo a haka.
Yau ta zo dai a wannan kaifiya din. Sannan ka kuma ta mun kanta a baya halasta lafiya kalau ma kai sallah a zaune ta nafila ce. Haka kurin. Kai har ma a kwance mun karanta ko? Kun fahimci abin ko? Yawa Allah samu dace. Kowa ya fahimci wannan kaifiya? To za ka iya kai kaɗai, za ka yi kai da iyalanka, sai dai abin da rige idan kana mutane limancin ta ashan ko ta hajjidiya za a yi. Ya lasa kai wannan? Eh? To galiban a cikin azumi, manzon Allah kan ɗauki menene? Lamba mafi yawa. Saboda wani mausim ne na alkhairi wanda manzon Allah ke yi, saboda abin nan ba salaf suna da wani ɗabi'a. Idan ya zama lokaci ya zo lokacin cin gajiyar lokaci ne, to sai kan ƙara ƙwazo sama da yadda ake a normal. Allah sa ku banci abin. Annabi ba ya ce idan mutum ya kanta Qur'ani ƙasa da kwana kuma zai fahimce shi ba? To amma idan Ramadan, sahabban da suka rubuto hadisan kuma idan Ramadan ya zo ne na sauka a kwana ɗaya. Ina fatan fahimta. Wani kwana ɗin ma sauka biyu yake yi. Saboda mene? Mausimi khair, wani lokaci ne da na alkhairi ya abin nan. Kamar da mutum ya je aikin Arfa, ya je aikin hajji, za ga sai an so mene yawaita ɗawafi. Musamman a Makka, yana zaune a Makka, ɗawafi, yawaita ɗawafi da nafilfili. Saboda lokaci ne alkhairi. To salaf sukan ƙara wannan lamari ɗin. Da haka idan azumi ya zo, ya halasta a yi ko da raka ɗaya da ashan ɗin da ita ko tarawih, amma gaskiya aikin Sayyidina Umar da waɗanda ya sa hadisai ingantattu, kun fahimta? Annabi Umar ya sa su raka'a 11 ne. Maganar hadisan da suke cewa raka'a goma sha, raka'a 30, ku duba ƙiyam Ramadan, Albani ya ce wani hadisan ba su inganta ba. Abin da ya tabbatar ga Umar shine raka'a 11 ɗin nan, shi ma haka ya sa. To sun fi kula da raka'a 11. Don haka idan kai ne liman, abin da ya kamata ka observing shine raka'a 11 ɗin, don ka kiyaye adadin abin da ya fi ɗin. Sai dai in wani hali ya kama ka ga cewa rauni abin nan, ko kuma dan ƙasdi na ta'alim na karantar da mutane, babu laifi yau kai raka'a 5, raka'a 7, raka'a 9, raka'a 3, raka'a 11 ɗin. Amma in mun kalli yanayin aikin sahabban manzon Allah musamman a Ramadan, za mu ga sun fi kula da wannan adadin raka'a guga 11 a cikin lokaci ɗin a watan Ramadan. Allah sa mu fahimci wannan abun. Kaga mu da yake mun saba yi muna markazu salafiya, duk waɗannan kaifiya ɗin ba matsala a cikin su, kowa ya saba a cikin mutane. To amma har zuwa akai a lokacin muna sallah ana zuwa kallo, la ku zo ku ga wata sallah a zaune, sallar zama, saboda mutane ba su saba ba. In muka yi raka'a 8 ɗin aka yi wuturi aka gama, kowa sai haɗa ƙafa kawai, mazanmu da matanmu sai a kabbara Allahu akbar. To shine har zuwa kallo ake yi. Dama a filin da muke sallah nan ƙofar gidan Alhaji Sule Ringin, Allah ji da rahama. Eh, da Hajiya da ta ba mu dama, Allah ji kansa rahama. Nan ake kaga a fili ake ba cikin masallaci, sai ga an zo ana kallo. Sai ga can ƙeftar sai a zo ana kallon, bar ku gani za a zauna za su yi sallah. Sai ga ya ce ni lafiya ta lau ba zan sallah a zaune ba, saboda bai san sunnan manzon Allah ba. Da fahimta. Allah kyauta. Ya ce tun suna zaman hutu ga sallar ma gaba ɗaya a zaune suke yi. Kai Allah shi kiyaye. To wannan ɗaya ce kefiya na sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dare. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To wannan sallah da manzon Allah sai ta kawo wata mas'ala da malamai ke tattaunawa. Ita wannan raka'a guda biyu da ya a zaune bayan ya gama wutiri, mai hukuncin ta kenan? Ya halasta kenan mutum zai iya yin nafila bayan gama wutiri? Kun gane? Da yawa malamai sun tafi akan a'a, Saboda hadisi ka zo cikin Bukhari da Muslim da saltafe cewa ij'alu akhira salatikum bil laili witran, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a dare ya zama wutiri. Kuma haka ta Aisha ta roto za mu karanta cewa wantaha witru ila sahar, annabi ƙarshe goshin asuba wutiri yake yi. Dan haka sai wasu suke ganin cewa ba dama in kai wutiri kai mene ka sake wata nafila. Imamu Auza'i da Imamu wa yake da suna Malik har da Ahmad bin Hanbali suna ganin ba su ba da fatawa akan ai haka din ba. Ina fata an fahimta. Sannan amma wasu malaman cikin magabata su ma sun tafi kuma cewa a za a yi sallar raka'a biyu ko kuma nafila bayan an yi sallah da wannan hadisi din. Da haka yanzu da za ka yi wutiri a yanzun nan bayan sallar isha sai dare bayyana gare ka za ka iya kana buƙatar yin nafilfili, sai suka ce to za ka tashi kai nafilfilinka sai da wannan hadisi din. Ina fatan fahimci wannan abun. Saboda shi sai suka ce za ka yi wannan nafilfili din. To amma abin da ya fi kamata a cikin wannan abun shine cewa ma Nasiru ya ga wata siffa cewa za a iya yin haka din. Duk da Malam Abu Malik sun raddin wannan magana su malamai cewa idan ma kai wutir misali raka'a uku kai ko abin nan ka ta cikin dare sai kai raka'a ɗaya da niyyar wancan ka haɗe su sai ka ci gaba da fulfulinka, amma wannan laisa bil qawi gaskiya wannan magana din. Amma ya halasta abin da mu kalla me manzon Allah sai mu takaita a wannan abun. Manzon Allah raka'a nawa yayi? Raka'a biyu bayan wutiri. To idan mutum yayi raka'a biyu bayan wutiri bai zama laifi ba. Ka tashi ka yi wuturin ka yanzu cikin dare sai ka tashi zaka yi sallah, babu laifi ka tashi ka kabbata kai raka'a biyu, saboda ya tabbata manzon Allah yi su. Ina fata mun fahimci wannan abin, Allah sa mu dace. Anan sai malai yake cewa wa amma ma sha ilai qadi iyad min tarjil ahadith, sai ce qala al-jami'a fallahu anhu hadha alladhi haqqaqa an-nawawi taqiqan nafisan jidan wala sima radduhu al-qadi. To wannan matsala shine wajen ya bace ma a matsalar da shine kamar da malam ya tabbatar shine kamar Ibn Nawawi sun tabbatar ya halasta kai wannan nafila raka'a guda biyu. Mai son ƙarin bayan da haske duba littafin sahih na fiqh sunna na Sayyid Abu Malik insha Allah ta'ala zai ga cewa to lalle malamai sun tabbatar da haka ya halasta a yi wannan sallah din na raka'a biyu. Wasu kuma suna ganin ba ma iyaka za ka yi sallolin fiye da haka. Allah samu dace. Yawwa, ga abin da ke son karanta. Malam ce qala al-imam Ibn Mundir, al-imam Ibn Mundir yake cewa mai al-Awsat ba'da an zakara ikhtilaf al-madhkura ma nasuhu, bayan ambaci sabanin malamai da ya gabata sai ce ga abin da ya ambata ce as-salatu fi kulli waqtin ja'iza. Inji Ibn Munzir kenan cewa yin sallah a kowanne lokaci ya halasta illa waqatan naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salati fi, sai fa lokacin da ya zama annabi ya hana sallah a ciki, amma ba ka kowane lokaci zaka iya sallah. Wal awqatu allati naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salati fiha, lokutan ko da manzon Allah ya hana yin sallah a cikin su shine waqtu tulu'i shamsi, lokacin da rana ke fullowa annabi ya hana sallar nafila. Wa waqtu zawali, da lokacin da rana take zawali, ta take ba ta zawali ba, an hana sallah. Wa waqtu ghurubi shamsi, da lokacin faduwar rana. To wannan su ne lokuta guda uku da annabi hana sallah. Sai ya ce was salatu fi sa'ir awqati mubahun, amma yin sallah a sauran lokutan da ba wa'annan ba halas ne. Laysa li ahadin an yamna'a fiha illa bi hujja, ba wanda ya sai hana sai da hujja. Wala hujjata ma'a dhikrihi salata ba'da al-witr. To babu hujja kuwa ga wanda suke cewa ba za a yi sallah bayan wutiri ba, bayan an ambaci cewa manzon Allah ya yi sallar bayan wutiri. Fadalla fi'luhu sallallahu alaihi wasallam ala fadalla fi'luhu sallallahu alaihi wasallam hada ala anna qawluhu, cewa sai wannan aiki na manzon Allah yayi nuni akan cewa da manzon Allah yake cewa ij'alu akhir salatikum witran, ku sanya sallar ku ta ƙarshen wutiri, sai ce alal ikhtiyar. Wannan in haka zaba kenan a wannan fasar ta Ibn Munzir kenan. Wala la alal ijab, ba akan babin dole dole sallar ƙarƙashin wuturi ba.
Fa nahnu nastahibu an yaj'ala al-mar'u akhir salatihi witran. Ibn Munzir ce mu ma muna so dan adam ya sanya ƙarshen sallar da zai zama wutiri. Wala nakrahu salata ba'da witr, amma ba ma kyamar yin sallah bayan wutiri. Wa qailu hadha qa'ilun bil khabaraini jami'an. To wanda ya wannan magana kuma yayi aiki da hadisan ne gaba ɗaya, cewa ya zama ka sa ƙarshen wutar ka zama wutiri shine babu zabi, amma in ta kama kana buƙata kuma zaka iya wasu nafilfilin a bayansa. Qala al-jami'a fallahu anhu. Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi mai shari sai yake cewa hadha alladhi qalahu Ibn Munzir, wannan magana da Ibn Munzir ya faɗa ya ce ta haqiqin hasanun jiddan, taqiqi ne mai kyau. Farrajih qawlu man qala bi jawaz salati ba'da al-witr, wato abin da yake mafi rinjaye shine faɗin wanda ya ce sallah bayan wutri ya halarsa, li sihhati hadha al-hadith, saboda ingancin wannan hadisi, wa gairu da wasu hadisan ma. Malin ce wata basar ka sa hankalinka a gaba. Wallahu ta'ala alam bis sawab, Allah ne mafi san daidai. Wa ilaihi al-marja wal ma'ab, makoma gare shi gaba ɗaya. Wa hasbuna wa ni'mal wakil, Allah ya isa mana malamin da ake dogaro gare shi. In kun faita ni kuma sai na ƙara kaidi kada wa abun a buɗe a ce bayan wuturi kai tana fulfuli malazimci raka'a biyu manzon Allah ya lazimta, to ita ce shirye sai mu tsaya a nan wajen insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To mu koma kan matani. Malam cewa haddathani Zuhair bin Harbin qala haddathana Husain bin Muhammadin qala haddathana Shaybanu an Yahya qala sami'tu Aba Salama wa hawwala sanad qala haddathani Yahya bin Bishr al-Hariri qala haddathana Muawiya ya bin Sallam an Yahya bin Abi Kathir qala akhbarani Abu Salama annahu sa'ala Aisha an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama بمثله غير أن في حديثهما 9 ركعات قائما يوتر منهن. مالك حدثني زهير بن حرب، مالا زهير بن حرب يا بام حديثي قال حدثنا حسين بن محمد، مالا حسين بن محمد يا بام حديثي قال حدثنا شيبان، يتي مالا شيبان يا بام حديثي أن يحيى دغ يحيى قال يتي سمعت أبا سلمة، ناجي أبو سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف كينان. Wa hawwala sanad. Muslim ya canza makaranta ya ce haddasani Yahya bin Bishir, malam Yahya dan Bishir ya ba mu hadisi al-Hariri qala haddathani Muawiya, ya ce Muawiya dan Sallam ya ba mu hadisi an Yahya bin Abi Kathir daga dan Abi Kathir qala akhbarani Abu Salama, ya ce Abu Salama ya bani hadisi annahu sa'ala Aisha, ya tambaye na Aisha Allah kara mata yadda an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, game da sallar dare ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bimithli, sai ba da irin wancan hadisi, ghaira anna fi hadithihima, sai dai a cikin hadisansu guda biyun cewa ya tis'a raka'atin qa'ima, annabi sallah raka'a tara ne a tsaye, yutiri minhunna, amma akwai wutiri a cikin su. Ina fatan fahimta. Malam cewa haddasana Amr Naqid qala haddasana Sufyan bin Uyayna an Abdullah bin Abi Labid sami'a Aba Salmata qala ataitu Aishata wa qultu ay ummah أخبريني عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقالت كان الصلاة في شهر رمضان وغيره 13 ركعة بالليل منها ركعة الفجر. مالك حدثني أمر ناقد، مالا أمر دم محمد الناقد يا بام حديثي قال حدثنا سفيان بن عيينة، سفيان بن عيينة يا بام حديثي عن عبد الله بن أبي لبيد daga Abdullah dan Abi Labidin sami Aba Salama, ya ji dai Abu Salama dan Abdurrahman ya ce ataitu Aisha radiyallahu anha, naje wajen Nana Aisha Allah ƙara mata yadda, fa qultu nace da ita ai umma, ya mamanmu. Wannan wato kira ne dama da wanadi man tunadi biya wa aya wa ai, wato kana iya kiranka kamar da ka ce ya fulanun, ya da ka ce mene ai fulanun, ya Muhammad sai ka ce ai Muhammad, shi ma dai nake da ya. To mana ai umma ya ce ya ke mama, tunda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatun, ba ta haife shi ba amma Allah ya naɗa ta matsayin uwar shi. Kun fahimta? Dukkan matan manzon Allah, Allah ya naɗa su a nassun Qur'an cewa in dai kai mumini to uwarka ce. Ina fatan fahimta. Amma in kai ba mumini ba ne to ba uwarka bace. Ina fatan fahimta. In mumini uwarka ce, dole ka girmata wata, Ka ba ta darajar da ake ba iyaye. Idan ka zage ta kuma, to daidai da mutumin, har ma fiye da haka, daidai da mutum zai zagi ya zagi uwarsa ne. In ka ga mutum na zagin Nana Aisha, to iyala yana zagin uwar shi ne a gida ma. Ina fatan fahimta. Domin wanda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatum, Allah ya ce matan manzan Allah iyaye mu. Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatum. Matan manzan Allah iyayen mu'mine ne. To in kai mumini ne ko, tsakaninka da iyayenka shine girmamawa da roƙa masu gafara. Ina fatan fahimta. Wa azwaju nabi aula bi zalika, matan manzan ka fi cancanta da haka. Da haka ya zama sabon manzan Allah suna girmama su a wajen tambaya, ce ya umma, wanda suka haife su ba suka girme su, tunda Allah ya naɗa su sai su ce sai kiran sunan su mama. Kuma ba haka ake ba? Yanzu duk girman kan kaje ka aure ta yarinya, ko da ka haifi ita, ya kake ce da ita? Eh, yarinya ce ka girme ta, ka je ka aure yarta, ya sunanta? Eh, mama, ko ba haka ba? Kana so sa kai, ko ba haka ake yi ba? Yau wato haka iya matan manzon Allah suna da girma a wajen musulmi, kamar da Allah ne ba su wannan girma din. Baya halarsa mu gaya masa baƙaƙen magana ko mu jefe su da abin da bai kamata ba, kamar yadda zindiƙai 'yan shi'a suke yi. Su a wajen su matan manzon Allah ba ko ɗaya da ya tsira da ita sai na Khadija. A cikin mata 13 ba wanda ya tsira da ita sai wace? Na Khadija ita kaɗai. A wajen su ne ita kace aljanna, amma dukkansu a wajen sauran duk fitsararru ne ma, haka suke cewa. Wal iyadu billah. Kun fahimta? Kuma wannan magana mummuninta yayi yawa, domin sai da Allah ya tsabtace matan manzon Allah a cikin nassin Qur'ani, yana mutanen kirki ne, kuma wallahi bayan manzon Allah kirki suka nuna, kuma sabai su nuna mutunci game da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Aliyu ba shine in sha ke dangantuwa zuwa gare shi ba? Wallahi duk saban da ke tsakanin su daraja ne tsakanin shi, yana martaba suna na Aisha. Ko yaƙin Jamal wanda akan shi ne ƴan shi'a ke zagin na Aisha ko, to ka je ga ƙari da aka ƙare aka yaƙin, zuwa ya je gaishe ta ɗaki ya same ta, to mama dai wannan tsatsari ya faɗu, kuma dole shi ce da ita mama, duk da suna da saɓani. Mama dai wannan abin in ya ce ba maman shi ba ne ya ƙarta Qur'ani, sai dai bar musulunci wallahi, kowaye kuwa. Da haka mama abu ya faru kaza kaza, zaki zauna a nan ne ko zaki huta? Sannan ina kike so, Makka zaki zauna ko Madina? Tace za ta koma Madina. Ce to yaushe aka shirya? Aka shirya. Ya samu sojoji mata, amma yasa suka shiga irin kamar na maza, dan bai so hada da abin da aka bata kariya, aka bata dukiya da komai. Yace sai kun kai ta ma'amanta za ta biya maka ta umara. Haka aka je, haka yake girmama ta. To amma sai na Ali na girmama na Aisha, sai na Hassan na girmama Aisha, Hussein na girmama Aisha, dan shi'a shi kuma yana zagin Aisha. Wannan addini dan shi'a yake kenan? Da wa yake koyi? Kun gane? A wannan addini da yake na cin mutum Aisha, mutuncin Aisha da Hafsa, su wa'annan da yake cewa yake koyi da su duka girma ce tsakaninsu da su. To shi da wani addini wanda wa yake koyi dan shi'a? Da san zuciya. Da Abdullahi dan Saba al-Yahudi, wannan bai Yahuda idan labar cikin musulunci dan ya banna, to da shi suke koyi, amma ba da annabi ba, ba da kuma umarnin Allah ba, ba kuma umarnin Sayyidina Ali ba. Amma in akwai inda Ali ya zagi Aisha ko ya ci mutuncin ta ko Hafsa, a kawo mana mu gani. Amma mu za mu kawo da daraja da girma ne tsakaninsu. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To shikenan sai yake cewa ai umma, ya mama, akhbirini an salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ki bani labari game da sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qalat, Nana Aisha tace kana salatu fi shahr Ramadan wa ghairihi, sallarsa a watan Ramadan da waninsa ta kasance ne 13 raka'a, raka'a 13 bil laili, a cikin dare, amma min ha raka'atal fajri, daga cikin guda 13 akwai raka'atal fajri. Kaga ya koma nawa kenan? 11. Wa haddathana bin Umair qala haddathana abi qala haddathana Hanzala an Qasim ibn Muhammad qala sami'tu Aisha taqulu kanat salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-layli 10 raka'atin wa yutiru bi sajadatin wa yarka'u raka'atay al-fajr Fatilka 13 raka'a. Nana Aisha, malam Muslim ke cewa haddathana Ibn Numair. Ibn Numair ya ba mu hadisi, qala haddathana abi, ce babana bani hadisi, qala haddathana Hanzala, Hanzala ba mu hadisi, an Qasim ibn Muhammad, daga Al-Qasim dan Muhammad, qala ya ce samitu Aishata taqulu, na ji na sha Allah ƙara mata da tana cewa kana salatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min al-laili, sallan manzon Allah cikin dare ta kasance ashara, ko haka ne, ashara raka'ati ne ko, wato raka'a 10. Wa yutiru bi sajada, yana wutiri da sajada, ai raka'a guda ɗaya kenan. Wa yarkau raka'atul fajri, sai raka'a na raka'atul fajr guda biyu. Sai ta ce fatilka thalatha ashara raka'a, wannan shine raka'a 13 kenan. An fahimta ko? Malin sake tawa haddathana Ahmad bin Yunusa qala haddathana Zuhairun qala haddathana Abu Ishaqa wa hawwala sanad qala haddathani Ibn Yahya qala akhbarana Abu Khaythama an Abi Ishaqa qala sa'altu al-Aswad bin Yazid amma haddathatu Aishatu radiyallahu anha an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qalat kana yanamu awwal al-layli wa yuhyi akhirahu thumma in kana lahu haja ila ahlihi qada hajatahu thumma yanamu fa idha kana 'inda an-nida'i al-awwali qalat wa thaba wala wallahi ma qalat qama fa afada alayhi al-ma'a la wala wallahi ma qalat igtasala wa ana a'lamu ma turidu wa in lam yakun junuban tawadda'a wudu'a ar-rajuli lis-salati thumma salla rak'atayn. Malaci haddathana Ahmad bin Yunus, Ahmad dan Yunus ya ba mu hadisi, qala haddathana Zuhair, ya ce Zuhair ya ba mu hadisi, qala haddathana Abu Ishaqa, ya ce Abu Ishaqa ya ba mu hadisi, wa hawala sanad. Muslim ya sake canza makanta ce haddathana Yahya bin Yahya, malam Yahya dan Yahya ba mu hadisi, qala akhbarana Abu Khaythama, ya ce Abu Khaythama ya ba mu hadisi. Wai Abu Khaythama shine ji wancan Zuhair dan Harbi din. An Abi Ishaqa, daga Abi Ishaqa qala ya ce sa'altul Aswad ibn Yazida, na tambayi Aswad dan Yazida amma haddathatu Aisha radiyallahu anha, game da abin da na Aisha ta bashi hadisi an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, game da sallan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Qalat Aisha tace kane namu awwalal laili, annabi ya kasance yana yin bacci farkon dare, wa yuhyi akhirahu, sai rayar da ƙarshen daren. Summa in kana lahu hajatun ila ahlihi, sannan idan ya gama rayar da daren nasa, idan ya kasance yana da wata buƙatuwa zuwa ga iyalansa, qada hajatahu, sai ya biya buƙatarsa, thumma yanamu, sannan sai manzon Allah ya bacci. Din a yaushe kenan? A dai ƙarshen daren kenan. Kun fahimta? Fa idza kana inda nida'il awwali, idan lokacin kiran sallan farko ya zo, qalat Aisha sai ta ce wa saba, manzo Allah sai zumbur ya tashi, wala wallahi ma qalat qama, tace na zai da Allah mai ruwa yake riƙe ce wallahi bata ce qama ba. Fa fada alaihi alma'a, can cewa ta yi wa saba ko? Kun fahimta? Abin da yake so ya ce maka shine bata ce qama ba, amma na saba nan me take nufi? Ya miƙe. Allah sa kun fahimci wajen. Cewa da ta yi wa fa'iza kana inda nida'il awwali, idan ya zama lokacin kiran sallah na farko, kun fahimta? Take cewa mene? Wanda kiran sallah na farko ke nufi a nan wajen? Ya kamata ku kiyaye, sukan ce kiran sallah al'anida, iqama sukan ce da ta mene? Annida. Wannan shi ya haifar da saɓanin da ake da shi wajen as-salatu khairu minan naumi. Shin yaushe za a faɗi as-salatu khairu minan naumi? Da yawa wasu malaman suka tafi cewa za a ce as-salatu khairu minan naumi ne mene? A kiran sallah na biyu. Kun fahimta? Saboda shine mene? Kiran sallah a wajen su shine annida'ul awwali. Sai kalli iqama shine annida'ul sani. To hadisan da suka zo suna bayanin annabi ya ce a kira sallah ne as-salatu khairu, a ce as-salatu khairu a kiran sallah na farko. Sai suka fassara da kiran sallah na farko shine na kiran sallah kafin iqama. Allah sa kun fahimci wannan matsalar.
Kaga shuba da ta fito kenan. To amma hadisai sun tabbata kamar da Malam Nasiruddin Albani ya tarkata su a cikin Ath-Thamarul Mustataf fi fil kitabi wa Sunnatul Mustataf ko a cikin littafin Ath-Thamar mujalladin sa na farko ya kawo wannan hadisi karas ka bayyana annabi ya ce a sa kiran as-salatu khairu minan nawmi fil ula min al-fajr. Haka nan al-Amiru San'ani cikin Salam ya tabbatar da wannan bayan cewa a kiran sallah na farko da ake nufi ba shine iqama ba a nan wajen. Da wasu dalilin malam ya kawo akai kuma cewa ai kiran sallah as-salatu khairu min, me yasa ake sa shi? Saboda mutane su tashi shirya, mai wanka yayi wanka, mai wanda bai raka ta fajar ko in wata bai tashi, wannan shi ta ake tashi ake cewa as-salatu khairu min, a tashi a daidai wannan lokacin ai wannan aka can. Amma in ya zama kiran sallah ne zuwa iqama, ai wani ma zai rasa koyi kenan. Tunda tsakanin kiran sallah da iqama din ba lokaci wani interval bai wuce minti 10, minti 15 ko kafin ya dafa ruwa a ce ya wanka yi wannan lokacin ma an gama sallah kenan. Don haka abin da ya kamata shine lalle as-salatu khairu minan naumi shine kiran sallan a nan shine a kira na farko kafin alfijir ya keto. Amma su masu a kira na biyu ba wadan suna yan ɗariƙa ba ne, kun ji mazhabin da yasa suka ɗauka, sai ku masa adalci, ba wai ɗariƙanci ba ne. Har Bin Baz yana ga cikin mai kallon a sa a kiran sallah na biyu ɗin, amma kuskure ne wannan fahimta ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ba wai ɗariƙanci ba ne. Mu kaga da sai muka ɗauka mu ƴan izala mu ne muke a na farko, ko ba haka ba? Su ɗariƙa suke a na biyu. Amma matsala ce, fatawa ce ta malamai ta riga ta gabata akan haka, da mazhabin Malikiya da kuma in ba na mantawa Hanafiya da haka suka tafi. Allah samu dace. To don haka sai ta ce fa idza kana nida'ul awwal, idan kiran sallah farko ta fin kiran sallah na mene na biyu a lissafin bayan fito alfajir kenan, za mu karanta zai ƙara sharhi. Sai ta ce wasaba. Ma ma'ana wasaba? Shine zabara, tashi da ƙarfi. To shine sai ce la wallah, ina zuwa da Allah, ta ce ma qalat qama, ita bata ce qama ba, amma ni sai na fasara cewa qama kenan. Shine sai ce fa fada alaihi alma'a. Wannan fa fada alaihi ma'a cikon magana na Aisha ne. Ta ce wasaba fa fada alaihi alma'a, sai kwarara ruwa a jikinsa. Sai ya sake cewa la wallah, ina rantsuwa da Allah, ma qalat igtasala, bata ce igtasala ba. Kun fahimta? Yanzu shikenan ya fassara maka afada alaihi alma'a, annabi yayi wanka ake nufi kenan. Sai ya ce wa ana a'lau ma turidu, ni da take wannan magana na san me take nufi, duk tana kinaya ne, tana kaucewa fito da mas'ala qarara wadda za a iya fahimta an kinaya din. Kun fahimta ko? Wannan dai na ga cikin tarbiyyar da salaf suke da shi mala. Ba za ka zo cikin magana kana batsa a cikin jama'a ba. Kun fahimta? Yana da kyau in ba ya zama dole ba, ba a fito da irin matsalolin ƙarara. Nisa'ukum harsun lakum fatu harsakum, Allah ya ce, bai ce fa jami'uhunna ba. Ina fatan fahimta. Kalmomi ana so na an ga da kara da yakana da kunya a cikin su. Allah san fahimta. Amma fitowa fili da ake wasu maganu, har sai ka ji malami shi ma lokacin ya ba tara mata amma yana maganu irin wannan sarraha, ba a sarraha irin wannan ba, mata ko maza ka tara ba kai masa wannan karatun ba. Za a fahimta ta kinaya, wane ya kusanci iyali, to shi sai a bashi an fahimta. Amma ka ce wane ya yi kaza kaza, to ka fice ka'ida ta tarbiyya, ba ka da tarbiyya ko malami ne kai. Ina fatan fahimta. To amma mushkilar da muke fuskanta ta wannan zamanin, Allah shi kiyaye, muna ga wasu fitsarori suna yi da yawa, fitsara ta yi yawa a wannan lokaci din. Wallahi al'umma ta mutu ne fa. Suka ce innamal umamu ahya'un. Kunya ita ce al'umma. Idan aka ce kunya ta tafi, to ba sauran wannan al'umma din. Mun tashi al'umma ce masu kunya muka samu mu Hausa Fulani. Ina cewa Hausa Fulani saboda inda nake kenan, inda na ƙasa Hausa Fulani rayu, ko ba haka ba? To a ƙasa Hausa Fulani duk wani musulmi da ke wajen yana kai, hatta arna da suke zama tabu suna koyan wasu ɗabi'u da take-take namu. Ka je ka samu maguzawa a Katsina ko a Kano ko a nan kina, ka zaga akwai kunya da wasu abubuwa. Amma yanzu kunya ta fara zama labari, ta fara zama khabaru kana tsakanin maza da samari. Ka samu zai kona maka rai, sai ga mutum dattijo ɗan shekara 60 Wai an yi bidiyon shi, wai yana rawa da matan shi. Ɗan shekara 60, ko ba wai bai sani ba ne. Ina shi wannan abu a gaban yara kana rawa da mata. Ko ba wa ya wuce gaban yaranka, kuma wai za a tallata a sa a duniya a Facebook. Kuma abokai su ganka, wani shege, na ganka kana rawa da matarka. Ya ce wancan ai wai ita ce ai rawa da ita. Idan a ɗakinka ne ba yara ba wani ba sai ce sai ku yi, sai ku ta rawa da ita. Ina fatan fahimta. Sai ku yi rawa, rawa take so ko to ai rawa ɗin shikenan. Albani ce in rawar ba ta zama masnu'a ba, Nasiruddin Albani, in ba musanna'a ce wadda ake zuwa a train ɗin da zo ana koyon karaya. Kun san akwai rawa da ke cin natural. Ina fatan fahimta. Ya ce babu laifi. Ko miji ya ce matar shi ke so ta mai rawa. Sai ta juya ta mai rawa, ta mai rawa, ce duk babu laifi wannan, amma ce in rawa da ake yi sai an je an training, wani ƙato ne ma mai koyar da rawas. Ba haka ake yi ba, sai ya kama kwankwason ta yana karewa, baki kari a waje kaza ba, lankwashe can wajen. In ba sa wance baki stupid idiot, you are not serious. Duk ba haka yake faruwa ba, wannan bai halasta ba. Amma wannan rashin kunyar da ake samu cikin mu, wallahi kamata mu gyara wannan abun. Kar mu ce ai an zama duk irin haka ke, kai ka gyara kanka, ka gyara naka, ka gyara gidanka. Ina fatan fahimta. Sai ka ga yana ni abin na ɗaure mun kai fa, kaina na kasa ɗauka abin wallahi. A Facebook ko kuma TikTok sai ga yarinya da fuskarta da komai fa, wanda an santa kenan, kuma ko ba a santa, in ban santa wani ya santa, mutanen unguwa sun santa. Sai ga tana runguma namiji, tana kamo shi yana gudu. Kaga tana kamo saurayi yana gudu, tana mamular bakin shi. Ko ga mace tana rungumar na mace, tana taɓa wuraren fitina na ƴan wata mace a bidiyo. Kai, wannan abu dai ba mu san inda aka fasara lamarin nan ba. Ba kunya ka ji yarinya tana magana ta fitsara, wallahi har samarin sun fi sauƙi sauƙin magana ma a TikTok ɗin da bidiyo da Facebook ɗin gashi nan. A zo ɗaurin aure ga dattawa, ga liman, ga ya gwalgwal, ga ya fendo, ga inna ta tudu, ga ta kwari, duka an haɗu. A ce yarinya ta sa wannan zulumbuwar riga fara, nonuka a waje, baya a waje, ta sa wani kyabta haka duk ta gogogo abin nan. A zo a gaban mutane a ce tun ana yanka kek su zo tare ana tafi, su dan koma su dan zauna ana dan rausa haka, hatta kai a gaban mutane ana tsotsar baki. Ga iyaye kuma iyayen suna tafi. Kai, wannan al'umma wai ina muka nufa ne jama'a? Ina aka nufa ne? Cikin in arna ne dama mun san su arna ne. Dama can da muke kallo a fim dama mun san arna ne, ba ma wanda damu da su. Amma a cikin mu ƴaƴa musulmai muna wani abun, to ba mu san result ɗin da zai haifar mana wani abun ba fa. Wallahi. Amma kowa ya gyara kansa. Ka je ka gyara gidanka, ka yi, ka gyara na maƙwabta, ka gyara wanda aka iya kai wa'azi. Allah ya kiyaye a ƙare a ƙare lafiya. Ina fatan fahimta. Da haka muke ba da shawara. Wallahi irin wannan abubuwan na farko dai in kana so gidanka ya tsirantu, ka san irin makarantun da aka kai 'ya'yanka tun daga boko har islamiyya. Ka kai su makarantun da suke da tarbiyya. Idan ke daina rufewa akan an iya turanci, ai makaranta kaza ba dama, baki ji wani yana slants ba, ya iya turanci ba, barki ji ma. Sai ga ana gwada wannan abun zaka ci uban karan lahira wallahi. I'm serious. Domin Allah ce kai ne ku anfusakum wa ahlikum naran wa quda nas, ka ɗauki kuɗi ka kai inda aka lalata mai tarbiyya. Yarinya a ce wai sai ta zauna da saurayi da cinyarta a waje, dole sai sun zauna su ga ta gashi, wai sai ta yi fatina. Har akwai makarantun da ke cewa wai ana gwasala yarinya da bata da saurayi. Ke waye sauran ki ajin nan? Sai ta sun ke nan ba wajen mu nan ba masallaci ba ne, kake mana iskanci. Wai wannan kunya zuwa wai shine iskancin kuma. Waye saurayi kuma a garin nan kuma musulmai masu makaranta kuma musulmai. A ce wai a kwarar sport su yara maza su tafi da wandunan su lafiya, ƴan mata sai a ce sai sun sa tight skin. Ko ba haka ake ba? Yara maza kowa sa wandon shi lafiya za a je sport. Mata kuma sai a ce to su ma maza a sa su sa tight skin din mana. Amma saboda su matan ake so a hallaka a lalata gaba da Dan in suka lalace sun lalata kowa gaba ɗaya. Amma abin takeici, da kuɗin musulmi ake wannan abin, a garin musulmi, a makarantun da aka ce na musulmai ne. To na za a samu kunya wani abin kuwa? Ina za a samu addini idan babu kunya? Ina addini? Ba kunya babu addini, komai tafiya zai, wallahi tallahi. Shi yasa sai ka in kunya ta tafi, sai ga yaro ya riko kwankwasan budurwa a unguwa, in kai magana ce sa ido a sana'ar banza, ya zazzage ka duk da tijantaka ka. Wallahi wannan matsala ce, ba abun dariya ba ce. Mu ni kaina ya rasa ma ya za a da ita ne wallahi. Wallahi na rasa yadda za a da wannan matsala din. Kuma ga malamai suna ta wa'azi, ku kuma iyaye maza da mata ba kwa jin wa'azin da ake faɗa, kamar ana magana da duwatsu. Kayi kayi, wai mutane kamar su suna gan suna da wani wayo ne saɓanin wannan abin. Su malaman ne ba su gane ba, oho. Lisanul hal na mutane abin da ke faɗa kenan: malam ba ruwanka da yayana, ban ni sai da zan da su. Dan gidansu sai matsala ta faru sai a zo a guje, alga wata malam, wallahi wance ce ta fita, to an ce an sace ta, don Allah a sa mu cikin addu'a. Ina fatan fahimta. Ko sai aljanu sun kama ta sun makure ta, sai abu goma koya cikin dare, alga wata malam, wallahi wace ce ga ta nan da yanzu, wallahi abin da ya dai tashi. Sai mu tura su Malam Ali, su suke zuwa, mu kan muna gefe. Ina fatan fahimta. Ko ba kiran ku cikin dare, Malam Ali? Ba lokacin da kan ruqiya ba za a kira ka ko a kuma sa maka gida. Wasu kuma abubuwan mutane ke jawo matsalar da kansu. Haka wallahi kowa ya kanshi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Allah ba ku kiwo, sai Allah ya tambaye ku ku iyaye. Sannan makarantu alhaki ne su kula tarbiyya 'ya'ya. Ba zan ɗauko kuɗi ₦30,000 baka a tam ba, ko 15,000 ko 100,000, ka bar 'ya'yana su lalace. Ka koya masa gajeren wando, ka koya masa tatikin, ka koya masu waƙa da kaɗa gangar coci. Wai har makarantun islamiyya ana, a makarantun boko mu na musulunci ana kaɗa gangar coci. Da dai a su tabo dai da gyobi san ake bugawa. To amma in sai a samu makarantar wane shi ma buɗe, wai dan yana son kwasoma, wai shi ma da safe sai an sa wannan kiɗan gangan cocin. Ina wannan bajujalar sai an buga. To me alaƙa bajujala da karatu? Gaba ɗaya ƙwaƙwalwa ta daskare, ƙwaƙwalwar mutane ta daskare, ba ta sanin me ya kamata ta yi. Kai ba za ku gane me ya kamata ku yi ba, me ya kamata ku ƴaƴanku, me ya kamata ku a wai haka ake kawai shikenan sai a ci gaba da yi haka. Ƙwaƙwalwarku ta mutu, ba tunanin ga abin da ya kamata. Don wayannan sun sa ganga sun buga, mu ba za mu buga ganga ba. Sai mene? Abin da ake so shine jama'a a zo a buga karatu, a goga. Shi sa muna makarantun mu nan wajen in suka je musabaka da ake debate da yawa suna buge manyan wayannan makarantun da ake na iya turanci din. Kai wallahi ba ma makarantar Albani Science Academy ko Minshawi ko Nura da ko Umra, wallahi ba wayannan ba ma. Wayannan har Sardauna ta sha zuwa ta buge su. Sardaunan ta buge su. Ashe duk ƙarya ce ma abin. Ina fata mun fahimci wannan abin. So wallahi kullukum ra'ikum wa kullu mas'ala ce ku iya a iya tarbiyyar yara, domin wallahi kakka ga ka haifa, ka kawo shinkafa, ka kawo yadi, ka ɗinka, ba shi kenan ba abin za a tambaye ka. Wannan tarbiyya kuma sai an tambaye ka, kuma ashaddu gara baka ba da tarbiyya baka ba da kaya ba, wallahi da ka ba da kaya da abinci ka kasa ba da tarbiyya. Allah shi kyauta. Mutum da kuɗin shi kai inda a halaka mai yaya. Sai ya ce wa ana alau ma turidu, na san abin da Aisha take nufi. Wa in lam yakun junuban, to sai ta ƙara, sai ƙarasa magana. Wato hadisi ya kula da kyau, yana kawo magana Aisha yana saƙa nashi ne. Kun banci abin ko? Sai ta ce wa in lam yakun junuban, idan ko annabi baya janaba tare da shi, tawadda wudu as-salati rajuli lis-salati, sai manzon Allah ya alwala irin yadda mutum ke alwala in zai sallah, summa sallar rak'ataini, sai sallar raka'o'in nan guda biyu na raka'atul fajri. Jama'an fahimci wannan ko? Allah samu dace. Wannan duk yana nuna mana mene? Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan sallah din. A ƙarshen wannan hadisi malam ce ga fa'idoji, ya ce fihi fawaid, ga fa'idoji. Min har daga ya ce bayanu hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallam fi tahajjud. Wannan hadisi yana bayanin shiriyar manzon Allah game da sallar dare. To ku ji wannan nukuda da malai faɗa, ya ce bayanu hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam fi tahajjud shine akwai bayani na shiriya ta manzon Allah.
Akwai abin da manzon Allah zai zo da shi a shar'ance amma ba shi ya zaɓa kansa ba. Misali kamar saumu, ya ce babu sau azumin da ya fi azumin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, ya ce la afdala ko menene mamta afdalu siyam ila Allah siyami Dawud wa afdalu salati ila Allah salati Dawud. Amma annabi ba shi ya zaba ba. Annabi da na azumi yau gobe sha, yau gobe sha, amma ba ka annabi zaba ba. Amma dai baya ƙasa daga azumi guda uku a wata. Kun fahimta? To kaga daga shi shiryen manzon Allah shine karkai ƙasa da azumi guda uku a cikin wata kenan. Sannan annabi baya kin tashi dare, ba irin na annabi da ke bai raba dare bacci, dare bai yana bacci sani wani a yakan yi wani lokaci kamar za mu zo mu karanta cewa kowane lokaci annabi ka samu shi yana sallah. To wannan shine shiryar manzon Allah. To da haka shiryar manzon Allah a tahajjudiyya take, shine malaka cewa bayanu hadin nabi sallallahu alaihi wasallama, shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga shi sa Ibn Qayyim rubuta littafi mai suna Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Wato nan a nan ya zaɓa maka me manzon Allah ya zaɓa na ibada da bauta Allah da al'amura da komai ya yake yi, wannan shi ke rantar da shi. Kuma babu shakka ni kana da ƙin shirya manzon Allah ta ɗara kowa, ta ɗara kowa. Allah samu dace. Wa zalika annahu kana namu awwalal layli, yanda shi take shine annabi ya kasance na sallah farkon dare, yana bacci farkon dare, wa yuhyi akhirahu, sai rayar da ƙarshen daren. Wa huwa alwaqtu alladhi yanzilu fihi Allah subhanahu wa ta'ala, wannan lokacin ƙarshen dare kuma shine lokacin da Allah madaukakin sarki ke sakowa. Faqad akhraja ash-shaykhani an Abi Hurairah radiyallahu anhu, Bukhari Muslim fitar da hadisi daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'id dunya. Ubangiji mu Allah madaukakin sarki mai yawan albarka yana saukowa zuwa ga sama ta duniya ɗin nan kowane dare, hina yabqa thuluthul laili al-akhir, lokacin da ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe ragu. Ya ƙulu, sai Allah ya ringa cewa, man yad'uni fa astajiba la, waye zai roƙa ni, wa zai roƙe ni amsa masa roƙonsa, wa man yas'aluni, wa zai tambaye ni, fa udihu, in bashi, man yastaghfiruni fa aghfir la, wa zai roƙe ni gafara in gafarta masa. Haka Allah zai ta faɗa har daren ya ƙare tukuna, har sai alfijir ya keto. Da haka manzon Allah ya fifita tashi a wani lokaci yana ibada. Kun fahimta? To wannan shine abin da annabi ya zaɓa kansa. Amma kar ku manta mun karanta a baya, kakka ce kai baka da kitsan gashin wance zaka kitsan wance, cewa to ni ma ƙarshen dare zan ringa tashi. Mai wa kai minal Lahadi ila mahadi ne, mahadi in ka fara bacci sai ƙarshen dare, sai an da ƙyar ma ka tashi. Me yake so? Annabi ya ba Abu Hurairah shawara da Abu Dharr da Abu Darda cewa kada kai bacci sai kai wutiri. Yace ausani khalili bi thalathi kisalin, masoyina ya bani shawara, ya min wasiya abubuwa guda uku. Daga ciki ya ce annabi ya ce ni Abu Hurairah kada in bacci sai na wutiri. Abubakar ma Siddiq Allah ƙara masa yana ga cin ɗabi'arsa, shi ma yana wutiri kafin ya bacci, ma'ana zai nashi ƙiyamu lailin kafin ya bacci. To wannan ya halasta, amma ba shi ne manzo Allah ya zaɓa kansa ba. Kuma wanda manzo Allah ɗin ya zaɓa yafi idan kana da iko haka. Amma idan baka da ikon tayi cikin dare, to ka lazumci wancan ɗin. Ana sallar isha yanzu, miƙe kai sallar abinka kawai, ba kai laifi ba. Cikin salaf mun ji akwai masu Abubakar na yin haka, Muawiya na yin haka. An tambayi Abdullahi ɗan Abbas yaya haka, yace wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Malaki cewa minha, daga cikin fa'idodin za a ƙar da su, bayanu annahu sallallahu alaihi wasallam kana rubama nama junuban qabla an yaghtasila, bayanin cewa manzon Allah lokacin yakan yi bacci da janaba kafin yayi wanka. Wa hadha la yunafi istibabal wudu'i qablahu, wannan kuma bai kore cewa mustahabi ne mutum ya alwala kafin ya baccin ba. Kun fahimta? Li thubutihi anhu sallallahu alaihi wasallama, saboda yin alwala ga mai janaba kafin ya bacci ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqad akhraja ash-shaykhani an Aisha radiyallahu anha, hadisi ya tabbata daga Bukhari ga Muslim daga Aisha Allah ƙara mata yadda, ƙala tace kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza arada an yanama, annabi tsira da aminci Allah tabbata ga shi ya kasance idan yana nufin zai bacci, wa huwa junubun, idan yana da janaba, ga sala farjahu wa tawadda lis-salati, sai wanke gabansa yayi alwala irin alwala da ake yin za a yi sallah.
To kaga can da ta ce annabi in ma'ana annabi yana yin bacci kafin yana bacci da janaba, to sai ka ɗauko wannan sai ka fasa wancan kenan yana yi kenan. Tunda ta ce ya kasance idan zai bacci da janaba zai je tsarki sannan yayi alwala. An fahimta? Ibn Qayyim yake cewa mai yiwa fa'idar haka shine saboda garban jikinka ƙarfin sai dawo. A lokacin da mutum ya sa da iyali ya samu rauni, to alwala sanyi ne sai ya zama to yana taimakawa wajen dawowa da kaza-kaza ɗin jikin mutum haka. Ita wannan alwala amma ba a sallah da ita, amma kuma za ka samu ladan kayi ta. Allah samu dace. Ya ce wa qad thabata aidan amruhu sallallahu alaihi wasallam bihi, ya tabbata manzo Allah umarni da haka din. Wa qad akhraja shaykhain aidan an Abdullah bin Umara, Bukhari Muslim sun fitar da hadisi ga Abdullah dan Umar, Allah kara masa yadda, kala ya ce istafta Umarun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, babana Sayyidina Umar ya tambayi fatawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyana mu ahaduna wa huwa junubun, ɗayan mu zai iya bacci alhalin da janaba tare da shi? Qala na'am, annabi ya ce eh, idza tawadda, amma idan yayi alwala. Wa qad taqaddama al-bahthu fi hadha al-bab fi kitab tahara, malai ce bincike dalla dalla ya gabata akan wannan matsala a ba kitabu tahara a can baya. Yace farajihu, ka je ka koma zaka gani. An fahimci wani abun ko? Don haka abin da ake cewa da masu janaba za su yi bacci su daure su mene? Su yi alwala. Idan ba zai kai wanka ba shine asali, saboda gajiya ko wani uzuri, to mutum kai ya kasa yin alwala. Malam Nasiruddin Albani cikin Adabuz Zifaf ya kawo hadisi cewa manzon Allah daga cewa in ma hata ka kage ba wankan ba ba alwalan ba, annabi yakan yi taimama ko kuma ya ce a ringa taimama, sai mutum ya bugi ƙasa ya yi taimama kafin da ya bacci. Ɗayan uku nan dole ka tabbatar da kayi, in ma wanka, in ma taimama, in ma alwala, in ma taimama kafin bacci ɗin. Wannan shine shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan matsala ɗin. Wa minha, daga cikin fa'idojin hadisin, bayanu annahu yanbaghi al-ihtimamu bil ibada. Akwai bayanin cewa ya kamata a ba ibada, bautar Allah, cikakkiyar kula jama'a. Allahu akbar, Allah ka azurta mu da ba da kula ga ibadunka. Wa adamu takasul bin naumi, da rashin kuma kasalancewa da bacci, wal iqbali alaiha bin nishad, da kuma duƙufa da fuskantar ibada cikin nishadi. Wa huwa ma'anar hadisi sahih, wannan shine ma'anar hadisi na ingantacce ke cewa al-mu'min qawiyyu, mu'minin da yake karfa karfa, khairun wa ahabba ila Allah wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, yafi alkhairi kuma yafi soyayya a wajen Allah fiye da mu'min da yake da rauni. Ana nan rauni a ina mene? A wajen bautar Allah, ba wai ƙarfi abin nan ba. Da aka ce al-mu'minin qawi ba wanda ya fi barage ba, ya iya naushi. Ana nufin al-qawiyyu fi imanihi, al-qawiyyu fi ibadatihi. An fahimta? Wa khairun wa ahabba ila Allah min al-mu'min ad-da'if fi imani, da'if fi ibadatihi. Allah ya samu dace. Al-hadith mace rawahu Muslim, wallahu a'lam bis-sawabi wal majal wa hasbana al wakil. Allah samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan magana, sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi daga inda muka tsaya. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdaus zama kuma mu gaba ɗaya. Allah ka jikan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da kakanninmu da dukkan musulmi gaba ɗaya. Allah ka sa mu gama lafiya. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwin bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.